أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba a gaban Allah sai wanda ya zo ma da Allah da zuciya kubutatta. Bayan haka, ‘yan uwa na addini, ‘yan uwa na aƙida, masoya, uwayenmu, kakanninmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, mu ne muku sallama ta musulunci da gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya gafarta muku zunubanku, Allah ya biya muku bukatocinku, matsalolinku Allah ya kuranye muku, Allah ya shirya muku ‘ya'yanku, ya shirya muku mazajenku, ya wa rayuwarku da zuriyarku albarka. Aramma kace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Tazarci arama.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Na'am. Shekaran jiya mun kwana wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wannan ayar ita muka kwana, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake muna bayani yadda adalci zai tsayo ranar kiyama, ba a zalunta kowa, komi ƙarancin aiki Komi ƙaranci nai, in ko bai kai, in ya kai ma abin da bai kai azzarra ba, Allah ba zai zalunce ki ba, ba zai miki ƙari ba. Zunubin kina ɗigo ɗaya, Allah ba zai ƙara wani ɗigo ba. A'a, zunubin nan yadda abin da ki aikata shine haka Allah zai bi da kowa. Allah ba zai zalunci kowa ba. Kuma Allah ya isa hiwa bayi bincike, bincike na kwakwaf, kuma kowa ba a zalunce shi ba. Abin da ya aikata, abin da ya shuka shine zai gani. Allah ka sa mu shuka alkhairi. Allah ka sa mu shuka alkhairi. Allah ka sa mu girbi alkhairi. Allah ka sa mu cikin bayin da za ka wa afuwa ranar hisabi. Ya bayin Allah, bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ce, "Wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqina." Nan Allah yana son zai fara kawo mana kisas, wanda daga yau kila mun fara shiga cikin kissoshin zuwa ƙarshen sura. Nan Allah subhanahu wataala ya fara da Musa alaihi salam. Allah yake cewa, "Walaqad, haƙiƙa, ataina Musa, mun ba wa Musa, wa Haruna, da Haruna, furqanan," ko? Mun ba shi furqan, a rarrabewa bainal haqqi wal batil. Ko furqan ka ce mi an ka ba shi, Attaura ko Injila? Attaura ko? Attaura. An ba shi Attaura. Al-furqan, malamai suka ce hiya Taurat allati tufarriqu bainal haqqi wal batil. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an, da haske na shirya, haske na shirya. Allah ya ba su haske, ya ba Musa tare da ɗan uwansa Haruna haske na shirya daga barin shirka, bautar gumaka da bautar Fir'auna, zuwa ga bautar Ubangijin Fir'auna, zuwa ga bautar Ubangijin da ya halicci Fir'auna. To Allah ya ba su wannan hasken, Musa da Haruna, wa zikran lil muttaqin, kuma ya zan tunatarwa, wa'azi ga masu jin tsoron Allah. Saboda wa'azi bai amfani sai ga mai jin tsoron Allah. Wanda bai jin tsoron Allah, ko kai masa wa'azi ba zai amfane sa ba. To wannan littafin At-Taurat da wadda Allah ya ba Musa, da hasken da a cikinta na hujjoji na kaɗaita Allah da bauta, ba sa da amfani sai ga wa za su zan tunatarwa, wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suka yi tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda mi na Allah ya ce lil muttaqina? Wanda bai tsoron Allah, wa'azi bai mai, ko kayi ba zai amfane shi ba. Shine Allah yake cewa, fadhakkir in nafa'ati.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Allah ya ce, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayi wa'azi, kayi tunatarwa, kayi nasiha, amma wa inda take amfani. Kai akwai ka san inda ko ka faɗe ta ba ta da amfani, ɓata lokacin ka na, kakka faɗe ta. Amma inda take da amfani, kayi. Fadhakkir in nafa'ati, wa zai wa'azu?
فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى.
Allah ya ce ka yi wa'azi inda take amfani. Da sannu in kana wa'azi, duk wanda ka jin tsoron Allah, to wa'azin zai yi tasiri a zuciyarsa. Shi yasa duk rayuwar da ka ga ba ta sauraron wa'azi, ba ta jin nasiha, to rayuwar nan, wannan zuciya ta lalace, baki za ta koma baka wulin tilin, za ta koma ta bushe, tana sha'awar saɓon Allah, tsoron Allah bai zama cikinta. Duk abin da adda alaka da Allah za ka ji tana jin takura. Duk abin da an saɓon Allah za ka ji tana jin daɗi in an yi, ko ita ta yi ko wani na yi. Saboda mi? Ta nisanti wa'azi. Ba a tuna mata abin da a daidai, ba a tuna mata abin da ba daidai ba, ba a tuna mata mutuwa na tahe, ba a tuna mata akwai kwanciyar kabari, ba a tuna mata akwai tsayin hisabi, ba a tuna mata akwai tsallaken siraɗi, ba a tuna mata akwai wuta, akwai aljanna. Dan haka sai ta yi sharholiyar ta da ta ga dama. Kullum tana ababen da zuciyar ta bushewa ta kai, imani ba zai shiga cikin wannan zuciya ba. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha
ويتجنبها الأشقى.
Amma 'yan wuta gudu ta kai wurin wa'azi, ba ta son wa'azi. Ko da rediyo ta kunna tana ji an fara innal hamdalillah, za ka ga ta canza tasha. In ma babu tasha, sai ga ta yi bil, ta kashe, saboda 'yan wuta ta. Duk wanda ka ga bai so a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ka rubuta mai alama na ɗan wuta ne shi, in ba ya gyara ba. Wa yatajannabuhal ashqa. Za ka ga wata Wayanga kafafen da akwai Sokoto kusan guda huɗu, akwai Rima FM, akwai Vision, akwai Alu Ya Gode, akwai shin Garkuwa na nan ko? Akwai Garkuwa, akwai Caliphate, akwai Iconic ko? Akwai Iconic. Ga su nan. Da yake Iconic, alhamdulillah, ita tana ganin tana da bambanci da kowaɗanne. Dan na ga mahiyawa ita program ɗinta gaba ɗaya program ne waɗanda ya kamata a yi musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da Sokoto suna ƙoƙari, idan Ramadan ya taho suna ƙoƙari su hana sa kaɗe-kaɗe a waɗannan ababen, suna takaita a ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi. Wata lokacin da duk aka shirye-shirye wanda taka so ta sani, ta sani lokacin nan na yi sai ta buɗa. Amma wai in dai program ne na cewa Allah ya ce, wa'azi da sauransu, to za ka ganta makasulatan, ta zan mai raukana, raguwa ce, ba ta shawa. Wa yatajannabuhal ashqa. To duk wanda ka ga yana gudun wa'azi, bai so a yi mai wa'azi, to Allah ce ka ce mai ya ci dan wuta ne. Al-ashqa alladhi yashqa al-akhirah, wanda zai tabe a ranar kiyama, to gudun wa'azi ya kai. Dan haka, walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqina. Dan haka ambato ne ga masu jin tsoron Allah, wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Shi kuma wa'azin nan ana yi ne da Alƙur'ani, alaramma. Wa zakkir.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce ka gaya musu ana wa'azi da Alƙur'ani ne. Wa aka wa wa'azi? Man yakhafu, wanda yake jin wa'idi, ƙyacen Allah na bala'i da masiba, da bala'in da masibar da ya tanada a cikin jahannama. To wanda ka jin tsoron wannan masibar, to ane mai wa'azi da Ƙur'ani sai wa'aztu. Wanda ba jin tsoro ko sai ce to an gama shi kenan, sai me? Iyaka an yana ganin shi babu wani abu. Amma sai ran da malakul maut ya sallama masa, rannan zai gane cewa an yi hasara, an taɓe. An yi ɓatan ɓatatamfa ko? A yi taho zomo duniya, an taho wahalce, za a koma inda ya fi wahala. Allah kada ka sa mu yi hasara duniya da lahira. Allah kada ka sa mu zan taɓaɓɓu duniya da lahira. Da haka ya uwa, ki zamo cikin wayanda aka wa wa'azi, suna saurare kuma wa'azin na tasiri a zukatansu, kuma suna aiki a gabansu don su samu tsira ranar kiyama. Alaramma, sai Allah ya ce mi gaba.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Su wane ka jin tsoron Allah ɗin nan da Allah ce wa zikiran lil muttaqina? To ƴan uwa, ya ƴan uwa, uwayenmu masu albarka, ki saurara, ku saurara, na saurara, mu saurara. Kina cikin waɗanga da Allah ke maganar muttaqina? Su wane? Ga siffarsu. Allah ya ce allazina yakhshawna rabbahum, su ne waɗanda ka jin tsoron ubangijinsu. Ya aka jin tsoron Ubangiji? Nan wata taɓa ganin Allah? Ba wanda ka ganin Allah duniya, ko ba ganin Allah, ko ce ya ga Allah ɗan ciwa-ciwa na, ce mai ƙarya hikai. Ba ganin Allah duniya, bai taɓa yiwuwa, ba a iya ganin shi. To a azaki ki ji tsoron shi, ba ki taɓa ganin shi ba. Sai dai a faɗa miki, ke ga ayyuka ne tun daga kanki, ke ga ayyuka ne halittar sama, ke ga ayyuka ne halittar ƙasa, ke ga ayyuka ne halittar abin da a tsakanin sama da ƙasa. Idan ki kalli kanki, ya kamata ɗaya ki bauta ma Allah, ki gane Allah ya cancanta ki bauta masa. Kalli yadda Allah ya yi ki, nawa ki ba Allah. Allah ya miki ido, ya yi miki hanci, ya yi miki baki, ya yi miki hauru, ya yi miki dashashi, ya yi halshe, ya koma, ya yi maƙogwaro, ya yi hanyoyi biyu, ga inda wanga ka wucewa, ga inda wanga ka wucewa. Kai duk abin da aka buƙata don a ƙawata ki, a mutunta ki, Allah ya miki. Bai kamata ki bauta ma Allah ba? Bai kamata ki kaɗauta Allah ba? Bai kamata ki yi tsoron Allah ba? To, allazina yakhshawna rabbahum bil gaibi, in sun ka haku inda kowa bai gane su. Ka san na aka sheƙa yaran ma. In mace ta ce, to yanzu ka san unguwa akwai 'yan sa ido, haka taka cewa. In ɗan mashin gare ta ce a ɗauke ta, ko ta ce a'a ba sai ka taho ba, a yi mahaɗa. A ce ina za mu haɗa, wata hotel aka kai ta. Hotel. Kuma alaramma ba sai 'yan mata ba, ba sai waɗanda ba su da aure ba, har masu auren. Har masu auren. Kaga tsinannuwa, walakantacciya, wai da aurenta za ta ƙulla alaƙa da wani, suna zuwa hotel, ana shashanci da ita, ta sa hijabi, ta sa niƙabi, Ta yi shiga ta mutunci, an kai ta hotel, wani ƙato zai zina da ita da aurenta ko babu aure, an ƙasƙanta, an walakanta, bale da aure. Ta ɓoye, wai tana ganin can ba mai ganinta, ko an sa ta a mota mai tinted mai baƙin gilas, ba a ganin komi, a je a yi fasadi da ita, a bar unguwarsu a ta wani ɓangare, ko ta bar ma jiharsu ta je Abuja ta yi iskanci, ko ta je Kano a yi lalata, ko Kebbi, ko duk inda take zuwa a je a yi tambaɗa, tana ganin ta sha, wai 'yan unguwarsu ba su gani. Idan kina da wannan siffar, to ki sani ba ki cikin muttaqina. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wa'anda ka jin tsoron ubangijin su faki babu mai ganin su, daga su sai Allah, kuma sun samu damar yin sabo ce ba za su yi ba, suna tsoron Allah subhanahu wataala. Idan kina da wannan siffar, to ki ɗaga hannu ki ƙara roƙon Allah ya ƙara tabbatar da ke kina cikin masu jin tsoron Allah. Idan ko ba ki ciki, ba na ciki, ba mu ciki, mu roƙi Allah ya sa mu cikin wayannan bayin Allah wayanda ka jin tsoron Allah, ko ana ganin su ko ba a ganin su, sun san Allah yana ganin su. Kai in baka ganin Allah, ai Allah yana ganin ka. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi Allah yana ganin ka ai. Sanda zaki saba Allah, ki dibi girman Allah mana. Sanda zaki zalunci, ki dibi girman Allah mana. Sanda zaki abubuwan da ba na ƙwarai ba, ki dibi girman Allah da ya hana wannan abun. Ba kowa zaki kalla ba, ki dibi girman Allah, sai ki daina wannan abin, sai ki samu nasara a rayuwarki. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati. Allah ce su kuma masu wannan tsoron Allah, idan sun tai inda ba mai ganin su, daga su sai Allah, kuma sun samu damar su yi saɓon Allah, amma suna jin tsoron Allah, ba su saɓa masa, su ɗin nan kuma minas sa'ati, daga ƙiyama, matsalar ƙiyama, mushfiquna ay khaifuna, masu jin tsoron Allah subhanahu wataala ne, masu jin tsoron tsayuwa ne gaban Allah ranar ƙiyama. Ran da zan tsaya, alaramma zai tsaya, Mallam Ali zai tsaya, Furabaika zai tsaya, ku za ku tsaya, kowa sai ya tsaya gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Ya za ki ce ma Allah? Kina iya kare kanki? Ni'imar da Allah ya miki, da ya ce ki biya, duk ibada da ki ba ta iya biya abin da ya miki. Wallahi idanuwanki guda biyu ɗai da Allah ya yi miki, duk abin da ki yi, da Allah zai ce a yi lisayi, mun yadda mun karɓa, ni kuma nawa idanun da na baki ni yi miki na shekarun da ki kina jin daɗin su, ki biya ni. Wallahi duk ibada da ki ba za ta biya wannan abun na ido ba. Ina hanci, ina baki, ina kunne, ina hannuwa, ina ƙafafu, da sauran ababen da aka yi miki. To ya za ki tunkari Allah ranar da za ki tsaya gaban Allah ranar kiyama? Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyama, sai Ubangiji ne ya yi magana da shi ranar kiyama. Kun ga duk wanda a wurin ga, wallahi sai ta yi magana da Allah, babu tahinta, babu kowa tsakaninta da Allah. Zaki ce to baki iya Larabci ba, ke iya Larabci malama. Eh, ranan zaki tashi Balaraba. Allah zai tambaye ki, zaki ba Allah ansa. Allah zai tambayan, zan ba Allah ansa. Allah zai tambaye mu, za mu ba Allah ansa. Daga ke sai Allah zai tambaye ki. Allah ya ce, "A Tumba." Ta ce, "Na'am ya Rab." "Ya Tumba, anti, anti?" "Na'am." "Kadi na yi miki ni'ima kaza, na yi miki ni'ima." Ta ce, "Na'am, kad fa'alta, kad fa'alta, kad fa'alta. Allah kayi, kayi." Allah ya ce, "Na baki ni'ima, ke yi aure." Ta ce, "Allah kayi min. Na baki zama lahiya gidan mijinki, Allah kayi min. Na baki ƴaƴa, Allah ka bani. Ke ji daɗi da samun ƴaƴan nan, Allah ka bani." Sai Allah ya ce, "To me ki yi min ni kuma?" Sai ki faɗa ma Allah. Kuma babu kowa tsakanin ki wa. Allah zai tambaye ki, za ki ba Allah ansa. Kina nan tsaye gaban Allah, Allah zai tambaye ki, kina magana da Allah, Allah zai baki, kina tambaye ki, ki ba shi ansa. To su masu mai jin tsoron tsayuwa ta gaban Allah ranar kiyama, ai ina ganin ba wai Allah da aka magana ba. Yau ko wani babban mutum ya sa ka gaba, ya tirsasa ka, wallahi akwai abin da da gaske ka sai ka kasa waɗinta. Saboda kwarjini, saboda kwarjini, sai ka rikice, sai ka rikice. To ina ran da za ki tsayu gaban Allah? Shirin me ki yi? Kina nan rayuwar duniya na ɗauke ki ko? Sai mutuwa ta zo girshi. Ai da na sanin da ba ta da amfani.
Allah ka raba mu da dana sani. Allah ka yi muna arzikin aikin da za mu yi wanda aka so kuma karɓaɓɓe, ya Allah. Wa hum min as-sa'ati mushfiqun, suna jin tsoron tsayuwa ranar kiyama, ranar da bala'i da masiba kowa zai gan shi ƙarara, ba labari ba, ba labari ba. Rana ce, kun ga wannan ranar yanzu ga ta fara suka kawa, zahi na batun takurawa. Wallahi ranar kiyama bayan mun tashi kowa na tsirara, ba wanda adda ko pants, ko pants, kuma babu ruwan kowa da kowa, babu mai gane wai wanga ya ce in ce alaramma, a bale in kalli tsiraicin alaramma in ce dama alaramma haka yake, ko ki kalli wancan yan tsegumi, ka sa akwai yan tsegumi. Rannan babu tsegumi, kowa ta kai ne ya kai. Ba ka gane mace, ba ka gane namiji. Wa isa? Ayin ka ga wargi wuri gare yayi, ayin ka ga za a tsegumi, a wallahi akwai dama. Ai in babu dama batun tsegumi, kowa bai san me akai ba. To wannan ranar kun san mai zai faru? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da rana, wannan ranar, Annabi ya ce za a zo da ita gwargwadon mil 1 tsakaninmu da ita, mil, kadaru milin, gwargwadon mil. To malamai sun kai magana cewa mil ɗin nan yana da ma'ana guda biyu. Akwai mil wanga namu na da aka aunawa na tahiya, a ce ka ci mil 1 in kana gudu da mota ko mashin ka yi tahiya, a ce mil 1, ka ci mil 1. Ko kuma mil, ina wannan maciyin kwalli, maci ake ce mai ko wanda ake sha kwalli, a Larabci ana ce mai mil. To Annabi ya ce za a taho da rana gwargwadon maciyin wannan abun da kuka sa kwalli a idanunku. Tsakaninmu da kwakwalenmu, tsakanin rana da kwakwalenmu, wannan ne wanda bai wuce wannan tsawon harshen garau ba. To mu da rana haka muke. Annabi ya ce ƙwaƙwalwa na tafasa, ƙwaƙwalwa tana zaɓarɓaka, ƙwaƙwalwar bayi tana zaɓarɓaka. Annabi ya ce jikinmu na tafasa da ruwa. Annabi ya ce wani zuha ne zai kawo ƙwauri, wani zai kawo gwiwa, kuma ba na kowa na ba, ruwan jiki na bala'i ne da ka hitowa a jikin mutum. Wani ya kawo cibi, wani ya kawo gaba. Annabi ya ce wani ruwan zuha ne da ƙwaƙwalwa te sun game, sun yi mai linzami saboda masiba wannan ranar. Ke manta ta? Aikin me ke danta? Na manta, ke manta. Muna ɗaukar kiyama kamar abu mai sauƙi. Wallahi ba abu ne mai sauƙi ba, bala'i ne da masiba a wannan ranar. Duk wanda Allah ya tseratar ya tsira, ya tsira. Wanda ko yayi aikin da zai durmuya cikin wannan bala'in, wallahi ya shiga bala'i, kuma ba mai mahita. Wallahi ba mai mahita. Wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Sai Allah ya ce mi, alaramma?
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya wani i'tiradi. Ba yanzu kisan Musa Allah kawo mana ba da Harun, yana faɗa muna ya bashi Attaura, ya bashi shirya da shi da Haruna. Sai Allah ya sake yin i'tiradi, ya dawo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa hadha dhikrun, ya ce wannan Alqur'ani zikrun, wannan Alqur'ani nan zikir Alqur'an. Allah ya ce wannan Alqur'anin, wa hadha zikrun anzalnahu ilayka. Allah ma gani ko? Wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu. To Allah ya ce wannan Qur'ani anzalnahu ilayka, haka ne ko? Mun sauko shi da zuwa gare ka, daga gare mu tahowa wurinka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kirkire ba ne, saboda na cewa ya kirkire shi ne, shi ya kirkira abi ne. Am yaquluna iftarahu.
أم يقولون افتراه.
Na'am.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Suna cewa Annabi Muhammad shi ya kirkiri abi ne. Ba Allah ya sauko mai da Alkur'ani ba, shi ne Allah yake tabbatarwa, yake cewa wa hadha zikrun, wannan Alkur'ani anzalnahu ilaika, mun saukar da shi zuwa gare ka. Sai mi? Anzalnahu mubarakun, Ba mubarakun? Ehe, wa hadha zikrun mubarakun. Wannan Qur'ani, Qur'ani ne mai albarka. Qur'ani ne mai albarka. Anzalnahu ilayka ko? Anzalnahu, mun saukar da shi. Afa antum lahu munkirun? Kuna musu ne? Kuna kyama? Kuna kyama shi ne? Ba ku yarda da shi ba? Kuna kyama? Allah ya tabbatar shi ya saukar da wannan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne mai albarka. Ya 'yan uwa, kina son rayuwarki ta yi albarka? Ki iya Qur'ani. Kina son rayuwar 'ya'yanki ta yi albarka? Su yi Alƙur'ani. Kina son gidanku albarka ta sauka? Ku zan karatu Alƙur'ani a gidanku. Akwai takaici kaga gidan da ana sati ba a yi karatu Alƙur'ani ba, Allah rama. Sati, uwar babu ruwanta, ɗiyan ba su zuwa makaranta, uban babu ruwa nai. In ya tahi da safe kasuwa, in ya dawo ya yi wanka kwana shikenan, daga kallon TV, kallon waya, shikenan kuma sai gobe. Batun tsarin karatun Qur'ani babu. Wannan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi, ya ce gidan da ba a karatun Alƙur'ani kamar makabarta ne. Makabarta ce. Malam, wani gida in ka ji karatun Qur'ani, to sai dai in za a yi sallah, ko sallah in za a yi, in ka ji yadda aka yi fa, sai hankalinka ya tashi. Faka faka aka ci ne, kamar an zuba ma awaki harawa. Fif fif fif. Ya rayuwar gidan za ta yi albarka? Ya rayuwar ki za ta yi albarka ba ki da alaka da Alƙur'ani? Ya rayuwar yayanki za ta yi albarka ba ta da alaka da Alƙur'ani? Ya za ki samu natsuwa a gidanki? Ya gidanki zai samu natsuwa? Ya yayanki za su samu natsuwa? Mai gidanki bai karatun Qur'ani, misa bai samu matsalolin rayuwa. Wallahi sai ya haɗu da matsalolin rayuwa, ba zai samu natsuwa ba. Saboda mi? Karatun Qur'ani yana kawo natsuwa. Ala bi zikrillahi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, wayanda na yi imani, wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na natsuwa da ambaton Allah. Karatu Alqur'ani yana sa natsuwa. Wallahi mallama, ko baki da ko sisi, ke ko damuwa ta dame ki, ɗauko Qur'ani ki karanta, sai Allah ya jaye miki. Shi yasa za ka ga mai musulmi mai imani, idan jaraba ta zo mai, sai ya bar ma Allah, sai ta jaye. Sai ka ga kahiri, in matsala ta samai, sai ya kashe kai ne, sai ya mi? Ya kashe kai ne, ya rataye kai ne, ko ya yi wani abu ya kashe kai ne. Kai ko sai ka bar ma Allah, sai ka karanci Alkur'ani, Allah ya yi maka damuwa, saboda kai musulmi ne, Allah ya baka Alkur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ce ku saurara, bi dhikrillah, da karatu Alkur'ani, tatma'innul qulub, zukata ka natsuwa. In kina son ki samu natsuwa, ki samu kwanciyar hankali, kina son gidanku ya samu natsuwa, ku samu kwanciyar hankali, a rage rigingimu, ƴaƴanki su zan na ƙwarai, mijinki ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ki dinga karatu Alkur'ani. Mijinki yana karatu Alkur'ani, ƴaƴanki suna da karatu Alkur'ani. Ya za akwai lokutan da kowa sai ya karatu Alkur'ani wannan gidan, sai Allah ya samu rayuwar gidan albarka, saboda Alkur'ani mai albarka ne. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruna. Allah ce kuna musu ne a same ki baki karatu Alkur'ani? Ni yanzu ba ina magana ki haddace ba fa, ba magana hadda ni kai ba, da ita aiki na mai yawa. Ki iya karatun, ki iya karatun, ya zan kullun alal aƙalli kina da awa 1 ko 2 na karatu Alkur'ani cikin awoyin da akwai. Da safe kila kina da awa 1, da daddare kila kina da awa 1. Kullum kina da awa 2 ɗin da kike sauraron Alkur'ani, kina karatu Alkur'ani. Ki ga yadda Allah zai taimake ki. Za ki ga Allah ya rage miki damuwar da ka son damun ki, sai ki ga Allah ya mai da ita ba komi ba, ba ki samu matsala ba. Amma mi ke babu ruwanki da Alkur'ani, babu ruwanki da Alkur'ani. Sai dai in bala'i ya cin mata, sai ta yi tunanin to ya za a yi a mata karatu Alkur'ani don matsalar ta gushe. Wato muna kuskure babba, ba mu laƙe ma Alkur'ani mu dinga karatu da addu'o'i sai matsala ta samu. Shi ko matsala in ta samu za a yi, amma in an yin ba dole ba ne sanda aka son a yaye maka, a yaye maka. Kuna fahimta maganar? Da Addu'a, amma cikin matsala ake, ba dole ba ne lokacin a yaye miki ita. Akwai gap ɗin da Allah bai sai ya cimma wannan sai hijayi. Don haka ya ke 'yar uwa, Alƙur'ani, duk mai mu'amala da Alƙur'ani sai ya yi albarka. Ki kalla ki gani, duk wanda ya iya karatu Alƙur'ani, taso daga mai fassara wanda ya san ma'ana te bai haddace ba, da wanda ya haddace, da wanda ya iya karatu, da wanda ka aiki da shi, waɗanga su na kawo. Malami ya iya karatu ya san ma'ana te, alaramma ya haddace bai san ma'ana te ba, wanda ya iya karatu bai haddace ba, ya iya karatu kuma yana yi, da wanda ka aiki da shi, ka bibi waɗanga ka gani, babu wanda rayuwa te ba ta albarka. Babu. Babu wanda rayuwa te ba ta albarka. Khasatan shi wanda ya haddace kuma ya san ma'ana, to shi ya wuce kowa. Shi wanda ya haddace ɗan gata na a wurin Allah, ya wuce kowa. Ko ɗan iska ya zama sai Allah ya tofa mai asiri wallahi duniya. Ko ɗan iska ya zama, ina gaya muku. Ko mutumin banza zan sai Allah ya tofa mai asiri. Saboda albarka Alƙur'ani. Kina da shi? Kina karatu? Eh, hadda ta girme ki, ke iya tilawat? In ke iya tilawat, kina karatun? Ko an riga an aje shi kenan kuma? Mun mai da Qur'ani sai yanzu ana makaranta. Don haka wurare da dama Allah subhanahu wataala ya nuna muna albarka Alƙur'ani. Ya nuna muna albarka Alƙur'ani. Alaramma, yanzu ba muna cikin watan Ramadana ba? Muna cikin watan Ramadana. Don Allah, Ramadana na da albarka ko bai da albarka? Wallahi Ramadana na da albarka. Yanzu bayin Allah da suka samu sassaucin rayuwa cikin wannan watan, Allah ɗaya san adadin su wallahi. Akwai wanda bai ko sadaka sai Ramadana. Haka ne ko ba haka ba? Amma Ramadana, saboda albarka Ramadana, sai a ga ya ɗobo yana basuwa. Ana taimaka ma bayin Allah. Saboda mi? Albarkar da a ciki ne. To watan Ramadana ciki ne an ka saukar da Alƙur'ani. Ciki ne aka saukar da Alƙur'ani jumlatan wahidatan. Aka aje shi Baitul Izza. Completely aka kawo shi na aka aje. A cikin Ramadana, ko cikin Ramadana, daren Lailatul Qadari, kamar da Allah yake cewa,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Faro da Dukhan.
حم.
Ina jin ka.
والكتاب المبين.
Mu tai dai.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين.
Ƙara guda.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Ƙara wata.
أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna mana, ba cikin Ramadana muke magana ba? Allah ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Lalle mu muka saukar da Alƙur'ani a dare mai albarka. Wane ne dare mai albarka? Shine daren Lailatul Qadar. Za mu ji. An saukar da Alƙur'ani completely zuwa Baitul Izza daren Lailatul Qadar a cikin watan Ramadana. Saboda sauko da Alƙur'ani cikin watan azumi kuma daren Lailatul Qadari, watan azumi duk ya yi watanni, sauran watanni 11 albarka. Kuna fahimta? Cikin wayannan kwanukan, kwana 29 ko 30, ko darere 29 ko darere 30, daren da aka saukar da Alƙur'ani shi ko duk ya yi wayannan albarka. Saboda albarka Alƙur'ani. Kina son ki zama mai albarka, riƙe Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Dare mai albarka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sun tsaya. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah ya ce cikin wannan daren ne Allah ke rarrabe kowane irin al'amari da Allah ya kaddaro cikin hikima te. Yanzu ba muna ciki ba? Yanzu sauran budget bai yi da karewa ba. Budget ya nan yanzu sai daren Lailatul Qadr budget wancan na waccan shekara zai karewa. Ana fahimta? Yanzu har yanzu muna cikin budget na bara. Ya Allah ka sa budget ɗin da za a yi bana Allah ka sa budget ɗin da za a yi bana, ka sa mu cikin 'yan aljanna, ka sa mu cikin 'yan aljanna. Allah, budget ɗin da za a yi bana, ya Allah, duk wanda a wurin ga ba ta da miji, Allah, baɗi war haka ta taho da ɗan jaririnta, ya Allah, na aure, ya Allah, ɗan jaririnta ko jaririnta da aure, ya Allah. Allah, abu na uku, Allah, cikin budget ɗin da za a yi Lailatul Qadari, Allah, duk wanda a wurin ga, Allah sa ta yi ƙarfin miliyan 20 kamin baɗi, ya Allah. Allah, duk wanda a wurin ga, ka sa wannan da za ka yi ƙarfin miliyan 20, ya Allah, nata da kanta, ya Allah. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka fiha yufraqu kullu amrin hakim. Rannan ne aka rarrabe komi, zaki samu kaza, zaki ciyo, zaki samu kaza, ke zaki kasuwanci kaza, zaki sa. Rannan ne aka komi a rarrabe na shekara, na shekara. Dan na rayuwarki gaba ɗaya yana can aje, to na shekara za a ɗobo. Mahallin shahid, albarka ga duk wanda ya riƙe Alƙur'ani, yana da albarka. Wani wuri Allah ke cewa, wa haza kitabun anzalnahu.
وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته، ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun a suratul Sad, in ba manta ko? Kitabun, Allah ya ce wannan littafi anzalnahu ilaika, mun sauko shi zuwa gare ka, kuma wannan littafi Allah ya ce mubarakun, mai albarka. Wai kuna jin ko ina Allah yana ce mai albarka? I ƙoƙari ki yi albarkar rayuwa, i ƙoƙari 'ya'yanki su yi albarka. Wallahi babu hasara ko nawa zaki kashewa ɗiyanki, 'ya'yanki su yi Alƙur'ani, babu hasara. Dan shi ba a taɓewa, ba a taɓewa. Amma yanzu ina za ka ga muna ƙoƙari mu kashe ma yaranmu kuɗaɗe masu nauyi don su iya turanci, don su iya turanci, su samu manyan kujeri, su yi sata su kawo miki hajiya ko? Babu dole ya ƙara karatu a samu aiki kai tsaye. Amma mai ƙur'ani, kina raye ko ba ki raye, ke yi sanadiyar ya iya ɗanki, kina can kwance kabari yana karatu, ana kai miki lada, ana kai miki lada, kina jin daɗi. Shi ba a cin bonai. Nawa nan ta yi NCE, tana da NCE har ta fara hula. Duk inda ta ji za a ɗauka tana zuwa ta yi interview hushu. To bale yanzu in kina da Ƙur'ani ba ki ma rasa harkar yi ai. Wallahi ba ki rasa harkar yi, sai dai in ba ki da shi. Allah ka ba mu Alƙur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah ya ce don ku zan lura da ayoyin da a cikin Alƙur'ani, inda yake hani a hannu, inda yake ba da umarni a aikata. Haka ake so bayi su zama. Kenan Allah yana nuna muna, yana gaya muna, akwai abu biyu da ake so ga mai karatu Alƙur'ani: ka dai lura da abun da kake faɗa, ka lura ya zama maka wa'azi. In ka yi haka, to zai amfane ka. Ka iya karatu kuma ka san me kake faɗa, saboda mi kenan ka san ma'ana tai. Ya ku bayin Allah, a yi ƙoƙari a san fasara Alƙur'ani, a san ma'ana Alƙur'ani, dan in baki san ma'anar Ƙur'ani ba, ba za ki lura da abin da Allah ka nuhi a yi ba. A nan an kawo wata kissa, aka ce Bani Isra'ila, Bani Isra'ila akwai wani adadi da suke keɓewa in suna bauta na wasu shekaru adadi. Idan mutum ya yi wannan adadin, zai gama kamar rana da wata suna biya te, ko duk inda ya yi haka, kamar wata mu'ujiza ce Allah yake ba su arama. Sai wani ya yi irin wannan, ya shiga halwa, ya yi bauta irin wannan adadin, sai shi bai samu abin da aka samu ba. Sai ta ce ma mama ta, shi wa akwai matsala. Ta ce, miya matsala? Ya ce, na cika abin da ake cikawa irin yadda aka wa kowa, ni ban ga an yi min ba. Ta ce, to ka yi kaza? Ce na yi. Ka yi kaza? Ta ce na yi kaza. Ta ce, to ka taɓa kallo ka yi tafakkari da irin mu'jizar Allah da halitta Allah irin sama da ƙasa? Ya ce ban taɓa ba. Ta ce wannan ya hana Allah ya baka abin da yake ba kowa. To kun ga yanzu Ke yanzu in ke karanci Fatiha, baki san abin da ke faɗa ba. Ke karanci Bakara, baki san umarni ba, baki san hani ba. An ce cikin Bakara akwai umarni ya kai 1000, baki san ko guda ba. Ke ga ke lada ɗaya ana baki ladar karatu, amma baki san me kike faɗa ba. To liyadabbaru ayatihi, dan mutane su lura da ayoyin Alƙur'ani. Waliyatadhakkara ulul albab, kuma masu tsintsan hankali sai su wa'aztu da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani da shi aka wa'aztuwa, da shi aka wa'aztuwa. Ba abin da ka wa'azi ya sa ka ji ka tsuma, ka ji tsoron Allah irin Alƙur'ani. Har dai ka ji wanda ya iya shi, ke iya shi, ke san ma'ana tai, in ki karanta za ki ji tsoron Allah yana karuwa a zuciyarki. Alaramma, har yanzu Allah ya ambaci Alƙur'ani mai albarka, kuma Suratul An'ami, faro da wa ma qadarullaha
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Na'am.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ya kawo.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه.
Ya yi kyau.
مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Nan ma wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Nan ma Allah ce wa haza, wannan kitabun, wannan littafi. Allah ya ce mun sauko da shi mai albarka. Albarkan muka son irin yadda Allah ya ta nanata ta ta Alkur'ani. Mubarakun, mai albarka. Muna nan muna ta neman Allah ya wa rayuwarmu albarka. Ga albarka a hannayenmu, Alkur'ani na hannunmu, mun yi banza da shi, ba mu kula da shi ba. Wallahi duk mai son rayuwa ta yi cikakka albarka, hi riƙa Alkur'ani, ki yi aiki da Alkur'ani, ki zan karatu Alkur'ani, ko ba ki haddace ba, ko ba ki haddace ba, ki bi umarnin Alkur'ani, ki mutunta Alkur'ani, ki darajanta Alkur'ani, ki zan tilawa Alkur'ani, sai Allah ya samu rayuwarki albarka. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Shi wannan littafin kuma Allah ya ce yana gazgata maganganun littafan da suka gabace shi, irin Attaura, irin Injila, Suhufi Ibrahima wa Musa da su Zabu da sauransu. Mahallu shahid, albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata ta Alkur'ani. Har yau cikin Ali Imrana, wai cikin An'ami, can kusan kusan boda.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم تهتدون.
Haka ne ko?
Na'am.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wannan littafin anzalnahu, mun saukar da shi, in ji Allah, mubarakun, mai albarka. Mai albarka. Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan Alkur'ani. Ya 'yar uwa mai albarka, kina so albarka ta yawa, bi Alkur'ani. Idan Qur'ani ya ce a bari, ki bari. Idan ya ce a yi, ki yi, ki zan tilawa Alkur'ani. Nan akwai wanda bai son shiga aljanna? Duk muna son mu shiga aljanna. Ba shi ya kawo mu nan ba? Ya Allah, kai muna arzikin shiga aljanna. Allah, duk wanda a wurin ga, Allah kai muna arzikin shiga aljanna.
Allah, in akwai wanda ka kaddaro ma sai an ɗaya mai farshi mai, Allah muna roƙonka, Allah ka jayi. Na'am. Da Bakara da Ali Imrana za su yi ceto ranar kiyama. Yanzu wata bata ko san Bakara ba, bar san Ali Imrana ba. Kuma ba wai laihi, a laihinta na bata je ta koya ba. To ki je ki koyi karatu, ba batun hadda ba. Da Bakara da Ali Imrana, Allah ce ranar kiyama za su zo kamar wasu irin giragizai guda biyu, za su zo suna gogoriyon ceton ki gaban Allah ranar kiyama. Kina karatun Bakara, kina karatun Ali Imrana, sai su taho gaban Allah su ce, Allah ka ba mu cetonsa. Qur'ani shi completely mahaddata ne, su ma zai to ya cece su. Amma ko Bakara da Ali Imrana kina karatu, ranar kiyama za su cece ki gaban Allah, ranar kiyama za su cece ki. Da haka, don Allah kar ki zan raguwa, don Allah ki zan tilawa Alƙur'ani, ko da Bakara da Ali Imrana. Shi na magabata komi abubuwa da suka wa magabata yawa, suna ƙoƙari su ga sun haddace Bakara da Ali Imrana don su shiga cikin ceton Bakara da Ali Imrana ranar kiyama. Allah ce fattabi'uhu, ku bi wannan Alƙur'ani, wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna ko in kun yi haka to za ku samu rahama Allah. In kun yi haka za ku samu jinƙan Allah. In kun yi haka za ku samu tausayin Allah. Kina karatu ne? Masu karatu Alƙur'ani bayan rayuwarsu na albarka, su ne bayan manzannin Allah, su ne Allah ya hiso a lahira gaba ɗaya. Su ne hiso. Ke ga alaramma gashi? Ke ga alaramma gashi? Malamai sun kawo asar cewa adadin gida bene na aljanna adadin ayoyin Alƙur'ani ne. Adadin mi? Ayoyin Alƙur'ani. To bari ki jiya, kina ciki gida na nawa gare ki? Malamai suna lisayi cewa Ƙur'ani yana da ayoyi 6,660 da nawa? Da shidda. Haka lisayi suka cewa ko? A wani lisayi, a wani lisayi, a wani lisayi. To mu dawo ga lisayin dan lokaci na tahiya. To ranar kiyama idan an zo farfajiyar kiyama, bayan an ƙare, 'yan wuta, 'yan aljanna mu mun ka rage. Muna nan muna zuwa one by one, kowa gida ne. To kan da a tai, ai sai an nuna ma gidanka. Amma dai an yi screening, an yi clearing, mu 'yan aljanna, Allah ka sa haka. 'Yan wuta ko an yi kirari an tura su. Allah ya iza su can. An bai wannan maganar? To mahaddata Qur'ani, Allah zai ce ina alarammomi? Su alarammo su ce ga mu. Ha nahnu za ya Rab. Allah ce to can duniya kuna rera Alƙur'ani, yau ina son ku rera shi gabana. Don Allah yau babu gata, yau ko sarkin musulmi ya kirɗe yake ya ce a tai ta rera mai Alƙur'ani, don Allah akwai daraja ko babu daraja? Yau gona ya ce da Allah da yake an ce ta haddace Qur'ani, a kawo mai ita ta rera mai Alƙur'ani, sai ka ga kamar an sa ta aljanna, gwamna na fa. To ina ta mai kowanne zai ce alaramma a rera Alƙur'ani, kuma ina son ka rera mishi. Iqra wa rattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhiri manzilika inda akhiri ayatin taqra. Yace ina son ka rera min Alƙur'ani kamar yadda haka rera shi a can duniya, kuma ƙarshen gidanka na sama na ƙarshe ayar da ka tsaya. Ayar da ka yi mi? Ka tsaya. Shin ke kina samun na 3,000? Kina samun bene na 3,000? Ke haddace ayoyi 3,000? Ko kina samun na 4,000? Ko na biyar za ki samu? Ko na shidda? Ko ke haddace ayoyin gaba ɗai? Za ki zo gaban Allah in ki haddace, za ki fara Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bene na farko kenan. Linta ta ɗauke ki, ha, ke kai hawa na ɗaya. Ar-Rahmanir Rahim. Linta ta ja ki gida na biyu. Maliki yawmiddin na uku. In Fatiha ba bakwai gare ta ba, ki karance bakwai, to ke kai gida na bakwai, sai ki shiga Bakara. Bakara na da ayoyi 200 da nawa na? Da 66 ne? In ban manta ba, 66.
To ki haɗa da waɗannan, kina nan kina ta yi, duk kin ta da ke, duk kin ta da ke. Kenan in ke haddace gaba ɗaya, kuna can na sama na ƙoli, kuna can sama na ƙoli. Don Allah ki yi ƙoƙari, ko baki kai na ƙoli ba, ki tsaya na tsakiya. Duk da dai a shiga aljanna, amma dai ana son ɗaga daraja, ko ba son ɗaga daraja? Allah ka ba mu ikon iya Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karatu Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon bin Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon tilawa Alƙur'ani dare da rana. Allah ka ba mu ikon bin umarninsa da hanin da Ƙur'ani ya hana mu. Ya bayin Allah, wallahi kowa kada ya yadda ya hasara a rayuwa bai karatu Alƙur'ani. In ke san baki karatun Ƙur'ani ba, to daga an sallace ko ana ha maza ha mata, ko ha maza ha maza ne, eh, shi adda hitina da yawa, ha maza ha maza, wallahi ki Alƙur'ani. Wallahi Allah ya baki lokaci, in ki te gaba Allah baki san me zaki ce ma Allah ba. Wallahi baki sani ba. Ki ce ma Allah baki ba. Allah ya baki rayuwa, ya baki lokaci, ya miki komi, ki ce ma Allah bai iya karatu Alƙur'ani ba, akwai kunya. Allah ka ba mu ikon iyawa. Allah ka yaye mana kurakuranmu. Allah ka gafarta muna. Allah ya biya muku bukatocinku. Allah ya shirya muku yayanku. Matsalolinku Allah ya kuranye muku. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah gobe za mu fara da kissa Ibrahim alaihi salam. Insha Allah za a fara. Dan haka in an fara, abin da muke so a lura da abin da a ciki, ba daɗin abin ba. A lura ta zama muna me? Ta zama muna izina, ta zama muna wa'azi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.